Bismillahirrahmanirrahim. Wata soyayyar kashi na 8. Fatima kuwa tana yin sallar magariba ta nufi gurin Usman tana buƙatar kuɗi. Me zaki da kuɗi? Bata ɓoye mashi komai ba, nan ta sanar da shi Alkamis za ta ba. Tsabar baƙin ciki Usman kasa magana ma yayi. Kabir da ke cikin zauren su ya ji duk abin da ke gudana. Da haka 50,000 ya zaro yana shiga miƙa wa Fatima. A'a Kabir, kada ka bata, ka san fa inda za ta kai kuɗin nan, Usman ya faɗa. Usman na sani, ina jin zuciyata ta neman zafi amma babu yanda na iya. Saboda ina ƙaunar Fatima dole ne in bata ko don gudun ma kada ta saka kanta cikin wani hali in ta ga bata samu kuɗin ba. Fatima kuwa kuɗin ta amshe tare da kuma shigewa ɗaki tana murna gobe za ta kai ma farin cikinta kuɗin da yake buƙata. Mutanen gida sun gaisa da Kabir domin ba tun yau ba sun san irin zazzafar ƙaunar da ke tsakankaninsu da Fatima. Kabir bai bar gidan ba sai da ya yi sallar isha'i. Fatima kuwa ba dan jarabawar NECO da suke ba, da tun da safe za ta shirya ta kai ma Alkamis kuɗin nan. Amma dole ta bari dai sai da yamma tun da yau Juma'a babu Islamiyya. Ba tare da kowa ya sani ba Fatima ta kwashi kuɗi ta nufi gurin Alkamis. Da sallama ta tura ƙofar tare da yaye labulen ɗakin, abin da majigin idanun nata suka hasko mata ne ya haddasa mata sakin kuɗin da ke hannun nata suka barbaje a ƙasa. Ƙarar faɗuwar kuɗin ce ta farkar da su Alkamis cewa wani ya shigo, miƙewa suka yi tare da kallon Fatima. Alkamis ta sakar mata murmushi. Fatima kuwa ƙoƙarin furta sunan take amma ya maƙale mata, wani jiri ne ya ɗebe ta. Ba shiri ta dafe bedside da ke gefenta, lokaci ɗaya kanta ya fara wata irin hajijiya. A can ɓangaren su Jidda kuwa ihu take yi tana nausa cikin jeji tamkar taɓaɓɓiya. Asibi ce biye da ita tana kwala mata kira amma ina, Jidda ta yi nisa sai gudu take sheƙawa tamkar za ta tashi sama. Gudun da suka yi na fitar hankali ne domin sai gani suka yi sun bullo a wata rugar Fulani. Mutanen wannan rugar yanayin Jidda da suka gani ne ya saka su tarbe ta su suka kuma riƙe ta tare da tambayar Asibi me ya same ta. Nan ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar masu, amma bata yadda ta faɗa masu daga gurin boka suke ba. Wani bafulatani ne ya fara mata irin magungunan su tare da kuma tabbatar ma Asibi cewa diyarta ta taka tsalla. An yi ma wani asiri ne ita kuma ta bi ta sama. Wani ruwa da kuma ganyayyaki ne ya ɗauko aka matse bakin Jidda ɗin aka ɗura mata shi. Tana bullayi tana maido wani, da haka dai har ta shanye shi duka. Babu jimawa sai ga Jidda ta dawo cikin hayyacinta, cike da mamaki take kallon su domin ita dai ta san daga gurin boka suke, to me ya kawo su nan gurin? Duk yadda mutanen rugar suka matsa su cewa su kwana a kwana in gari ya waye sai su taho sai su tafi. Asibi kiyawa ta yi domin ta san yanzu haka mijinta ya dawo ya ga kuma bata nan, sannan kuma ga mijin Jidda da zai dawo shi ma. Mashina suka hau aka fiddo su inda kuma za su hau mota. Suna isuwa cikin sa'a motar mutum biyu ake nema. Shigewa suka yi aka hawo kan hanya. Cikin motar Jidda ke tambayar mahaifiyar tata abin da ya faru. Mun auna arziki daga zuwa neman magani sai ga kin yi tsallaka, kin tsallako bala'i. Na shiga uku umma, ki ce ɗan ƙaramin hauka nai, ki ce Allah ya so mu da garin gyaran targaɗe ne, da garin gyaran targaɗe ne kuma karaya ta auku. Ƙwarai ma kuwa abin da zan faɗa maki shine kada ki kuskura ki faɗa wa mijinki abin da ya faru ko da mahaifinki ya tambaye ki inda muka je ki ce gidan ƙawata kika raka ni. To umma haka za a yi. Ba su isa gida ba sai bayan sallar magariba suna shiga kam gidan suka iske mahaifin Jidda a tsakar gida yana tsumayen su. Yanzu Asibi abin da kike yi yayi daidai? Ki kama yarinya ku fita ba za ki dawo ba sai bayan magariba. Ki ji tsoron Allah ki kuma sani ko me kike yi za ki mutu ki girbi abin da kika shuka. Ni fa malam bana son bakin baki. Daga zuwa unguwa mun yo dare kuma zaka fara ɗaga mana murya har makwabta sai sun ji me ke faruwa. Murmushin takaici yayi tare da kallon Jidda ɗin. Duk tarbiyyar da na baki kin watsar da ita, kin biye ma mahaifiyarki ko kuna ta ƴan kulle-kulle. Jidda gaba nike jiye maki domin duk abin da kika shuka sai kin girbe shi. Yana ƙarasa magana ya fice daga gidan. Ke babu ke rabu da shi kada ma ya sauya miki tunani. A nufin shaka za mu zauna ba za mu nemi abin da za mu yi tsari da shi ba. Maza ki shirya, na san Yazid yana bisa hanya yanzu. Jim kaɗan sai ga Yazid ɗin ya shigo har cikin gidan sun gaisa da kuma Umma da zai tafi ma maƙotan Maƙudan kuɗi ne ya ajiye mata a gabanta. Suna tafiya suna hira tamkar ba su ba, sai da suka shiga gidan sannan gaban su ya fara dukan uku uku, tamkar kazar da aka jefa da gishiri. Haka suka tafiya har suka shige ɗakin su. Abin da za su ci ne Jidda ta ɗora musu bayan ta gama sallah ta yi abincin suke ci cikin kuma natsuwa, domin har yanzu ba su ji wani abu na tashin hankali a gidan ba. Layar da Yazid ya gani akan Jidda ce ta bashi mamaki har ma sai da ya maganta, amma sai bashi amsa ta yi da cewa rubutu ne cikinta, saboda firgita ni da ake yi ne yasa aka bani ita. Shiru ya dai bai tanka ba, domin shi kanshi da a ce zai samu layar ba, da babu abin da zai hana ya sanya ta. Har lokacin barci ya yi, amma kuma wani abu na firgitarwa da ya faru. Don haka Jidda ji take yi ta sake amanna da wannan layar. Ko da gari ya waye, Yazid ya shirya ya wuce gurin aiki, ya kasance kuma saura Jidda kaɗai cikin gida. Ba ta tsoro bare shakka, domin ta san akwai abin da ke kare ta a jikinta. Allah ka tsare mu da aikata shirka. Ba ta da wata fargaba, haka kam ta gama aikinta, ta kunna kallo tare da ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya saman ɗaya kam, tana kuma taunar cingam. Ƙofa ta ji ana bugawa, don haka da saurinta ta miƙe. Waye? Shukura ce. Da sauri Jidda ta buɗe gidan jin kuma ta buɗe gidan jin wadda ke ƙofar. Cike da murna suka runguma juna domin sun jima ba su haɗu ba. Aure martaba ƙawata, kin ga yadda kika canja kau. Bari ke dai, dan na ma matsaloli sun sako ni a gaba. Matsaloli kuma? Ai ke duk wanda ma ya kalle ki ba zai hango ta matsala a tattare da ke ba. Shukura, san ba za ki gane ba, bari in kawo maki abin sha sai mu dasa daga inda muka tsaya. Jidda ta faɗa tare da ƙwaro ma ƙawarta a kawo ma ƙawarta abin taɓawa. Yanzu Jidda kina da wannan matsala amma kika zauna gida, me amfani na tunda dai gani Allah ya maido ni ƙasar nan, ina da bokaye waɗanda aikinsu kamar yankan wuƙa ne. Shukura, ƙwalwata ma doɗewa ta yi, duk wata mafita ma ta ƙulle mani, amma yanzu ai komi ya wuce tunda dai ga laya na an bani, babu abin da zai sake cutar da ni. Ke fa har yau baki waye ba, ai yanzu an wuce yayin wata laya da kuma wasu karkitai. Malama ke fa yanzu yau okay, ke fa har yanzu baki waye ba. A yanzu an wuce yayin wata laya da kuma wasu karkitai malama, sai dai a yi maki aiki kawai, komi ki ga ya gusa daga kuma rayuwarki, kwanciyar hankalinki ta dawo. Kashewa suka yi tare da kuma tuntsiriya da wata irin dariya. Shi yasa nake ƙaunar ki ƙawata. Yanzu yaushe za mu je gurin bokan? Jidda ta faɗa. Ki bari ko zuwa jibi ne, domin ni ma yau mijina ke dawowa. Ya zaka gida za ni koma, komi kenan za mu yi waya da ke. Har bakin gate Jidda ta rako Shukura. Falo ta koma ta ci gaba da kallonta. Wani bugun gidan Jidda ɗin ta sake ji. Da sauri ta fito daga falon domin daga jin bugun gidan nan ba na lafiya ba ne. Abinda Jidda bata sani ba shine tana fitowa layar da ke jikinta ta faɗo ba tare da ta sani ba, layar na taɓa ƙasa ta ɓace ɓat. Tana buɗe gidan ta yi tozali da wata doguwar mata faratas. Sannu baiwa Allah. Matar ta faɗa ma Jidda. Yauwa sannu, cewar Jidda ɗin. Na san baki sanni ba, ni yar uwar makwabciyarki ce. Na zo na iske bata nan ne, ko zan iya shigowa kafin ta dawo? Babu matsala, shigo daga ciki mana. Ita ma na san duk inda ta je yanzu na tana hanya. A tare suka shigo da matar ta kuma zauna, Jidda kuma ta tafi ɗauko mata ruwan sha. Duka da Jidda za ta yi sai ci ta yi wasu yatsu zara-zara sun dafa mata kafaɗa. Turƙashi. To bari mu juya zuwa kuma inda Fatima suke. Fatima kuma dafe setin zuciyarta ta yi tare da farta. Farida, ke ce nake gani ko kuwa idanuwa na ne suke mani gizo? Murmushin da ta saba yi mata ne a ɓoye yau a bayyane ta yi mata shi tare da takowa har inda take. Kamar yadda idanunki suka nuna maki Fatima, ni ce dai Farida, ƙawarki kuma aminiyarki, tare da saurayinki wanda kike ƙauna a duniya. Ba wannan magana ya kamata ma mu fara da ke ba. Abin da ya yi muhimmanci ya kamata in sanar maki yau saura mako 3 a ɗaura aurenmu da Alkamis. Domin ki ƙara tabbatarwa, amshi wannan invitation ɗin ki gani. Farida ta ƙarasa magana tare da watsa ma Fatima invitation ɗin a fuska. Hannunta yana kyarma ta ɗauki katin ta fara karantawa. Tabbas sunan Farida da Alkamis ne a jiki. Wani abu ne mai ɗaci ta ji ya tokare mata maƙoshi. Wasu hawaye ne suka shiga zarya akan kumatunta. Matsowa ya dab da ita tare da dafa kafaɗarta.
Ƙaramar mahaukaciya wadda ba ta da tunani ko misƙala zarratin. Yau kin ga inda haukanki ya kai ki ko? Ina so daga yau ki manta cewa kin taɓa sanin wani saurayi mai suna Alkamis. In ba haka ba kam sai na wulaƙanta rayuwarki. Maza ki fice mani daga ɗaki. Ya ƙarasa magana tare da tura ta. Fatima kuwa kaf jikinta idanunta ne kaɗai ke aiki. Ta kuma kasa ma motsa domin ganin al'amarin take yi tamkar a mafarki. Alkamis kuwa ganin Fatima ta kasa ma motsawa daga inda take ɗan a zuciye ya nufo inda take. Dakatar da shi Farida ɗin ta yi. Bani da ita, ni da kaina zan kuma fitar maka da ita. Ta ƙarasa magana tare da kamo hannun Fatima ɗin ta banko ta a waje. Faɗuwa Fatima ta yi cikin ƙasa, amma kuma ta kasa ma ƙwaƙƙwaran motsi. Rufe ƙofar Farida ta yi, suka bar Fatima nan waje cikin ƙasa a yashe. Fatima kuwa katin da ke hannun nata ta kafe da ido, tana so ta gaskata da gaske aminiyarta wadda duk duniya ba ta da tamkarta ita ce ta ci amanarta. Miƙewa ta yi ba tare da kuma sanin ma inda ƙafarta ke sauka ba, ta nufi gida. Mutane da dama da suka san Fatima sun tsaida ta domin kuma su ji lafiya, amma sai dai ta girgiza musu kai ta wuce tana kuka. Gida kuwa Kabir ne ya zo tun bayan fitar Fatima ɗin, amma har yanzu shiru. Kabir, kada ta ɓata maka lokaci, in dai kana da wata hidima a gabanka ka yi tafiyarka kawai, don ƙila Fatima tana gidan su Farida. So saƙe yaye, zan jira ta har ta dawo. Cike da mamaki Umar ɗin ke kallon Kabir ɗin, ganin yadda yake son Fatima, amma ita bata ma san yana yi ba. Turo ƙofar gidan da aka yi ne ta sanya su saurin mayar da hankalinsu a kanta. Tamkar zautacciya, kallon ɗaya za ka yi mata ka fuskanci bata cikin hayyacinta. Fatima, lafiya? Me ya same ki? Inna Habiba ce ta faɗa a ruɗe. Ki yi mana bayani mana, wani ne ya rasu? Kabir ya faɗa. Wai ke ba da ke ake magana ba? Kika shiru kina wani bin mu da idanu. Umar ya faɗa a tsawace. Ku bi ta a hankali, kada ku sake ruɗar da ita. Fatima, me ya faru? Usman ya faɗa cikin tattausayan murya. Duba shi ta wani hawayen na bin fuskarta tare da miƙa mashi takardar da ke hannunta. Gama karanta invitation ɗin sai kuma gani suka Usman ɗin ya saki takardar, hawaye na bin fuskar shi. Kai, wai lafiyar ku kuwa? Me yake faruwa ne haka? Mahaifiyar Fatima ta faɗa a kiɗime. Shigowa mahaifinsu cikin gidan nan yayi, ya tarar da su jugum jugum, an rasa waye zai ɗauki takardar. Mahaifin Fatima shine ya yi ƙarfin halin ɗaukar takardar tare da karanto ta a bayyane. Ƙarasa jin abin da ke cikin takardar ya haddasa ma mutanen gidan suka hau salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mugun mutum, mutum mugun icce, ko ka mutu sai an ɗauke. Yanzu Farida ce ta ci mana amana Fatima. Ta ci ma Fatima amana. Ina Habiba ce ta faɗa hawaye na bin fuskarta. Allah ya saka miki, Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Mahaifin Fatima ne ya faɗa. Fatima, ki haƙuri, komai bawa yayi kan shi yayi mawa. Kabir ne ya faɗa cikin sigar rarrashi. Tsaye take banda hawaye, babu abin da ke bin fuskarta. Wani dogon numfashi ta ja lokaci ɗaya tare ya sarƙe ta. Aman jini ta hauyi ta kuma hanci da kuma baka. Sai gani suka yi ta yanke jikinta ta faɗi. A gigice suka yo kanta, amma ina, har Fatima ta kai ƙasa. To lallai cin amana kan bai ba. Amma bari dai ku ci gaba da bina don jin yadda duk za ta kasance. Jidda kuwa jin saukar waɗannan yatsa a jikinta, hannunta wata irin kyarmai rinƙayi. Robar ruwan da ta ɗauko ce ta suɓuce mata. A gigice ta fara ƙoƙarin juyo da fuskarta don ganin abin da ya dafa mata kafaɗa. Ba shiri ta saki wani irin ihu sakamakon tozali da ta yi da matar da ta shigo gidan ta canza siffa ta koma sak matar da ta gani jiya a bakin gate. Tun tsirewa da dariya matar ta yi, wadda ta haddasa ma falon girgizawa da kuma na ta wucin gadi. Rubabban bakinta ta wangale tare da janyo Jidda gabanta ta fara magana. Bai kamata ki razana ba don kin ganni ba, domin abin da ka aikata duk daren daɗewa zai shi zaka girba. Kamar yadda kika raba ni da farin ciki na, kika raba ni da rayuwata, komai kin rabu da shi. Komai sai kin rabu, ke ma kin rabu da farin cikin ki da kwanciyar hankalinki. Duk inda zaki je ni ce inuwarki har zuwa lokacin da zan raba ki da taki rayuwar. Matar ta ƙarasa magana cikin hargitsatsiyar murya, wacce ke wace ce ke?
Me kike nema a gurina? Jidda ta faɗa a hargitse. Wata dariya mai kama da kukan jaki ta fashe da ita. Hawayen jini na fita a gurbin idanunta. Kin fi kowa sanin ko wace ce ni a yanzu ma jikinki ne ba daidai ba. A yanzu ma jikinki ne bai faɗa miki ba, shi ya sanya baki tuno ni ko wace ce ba. Tana rufe bakinta aka shiga jujjuya Jidda ta kamar yadda ake juya waina a cikin tanda. Turƙa shi. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Bisalam.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda